Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 40. Kukan da suke yi a tare yasa dukkanin mutanen gurin zubar da hawaye. An rasa mai rarrashin wani a cikinsu. Hannun Musaddiq Ruwaida ta kama tana kuka ta ce, "An ce my sister is no more. Ina ka kai ta? Ba kai muka tafi muka bar wa ita ba?" Jamal ya janyo ta ya bige mata baki haɗi da ya mata tsawa. Musaddiq ya shiru yana kallon Hilal wanda ya kasa haɗa ido da shi. Murya na rawa ya ce, Na bai ƙara she bai hango hijab ɗinta a hannun Husna. Durowa ya daga kan gadon haɗi da fusko hijab ɗin. Jinin da ya gani a jikin hijab ɗin ne ya sanya shi sakin wata razananniyar ƙara ya zube a gurin. Wannan karan faɗuwar da ya yi ta fita jiyan, dan babu inda yake motsi a jikin shi. Da gudu Hilal suka fita suka kwala kiran doctor. Nan ɗakin ya ɗauki sabon kuka, har su Daddy suka shigo a lokacin. Faɗa sosai doctors ɗin suka yi suna faɗin, "Mun ce ku bar shi ya huta kun ƙi. Gashi yanzu kun janyo mishi faɗuwar da ta fita da. Allah ya tsare shi daga taɓuwar zuciya ko stroke." Mami ta fara dukan Ruwaida tana faɗin, "Shegen bakinta ya sa ta faɗa mishi Nadiya ta mutu." Ani ce ta shiga tsakani cike da faɗa ta ce, "Ke baki san yaranta ba? Duka nawa take? Da haka kuke mai da ita baya ai." Jamal ya faɗa rai a ɓace sannan ya fita waje. Su dai su Fabi suna can suna leƙen halin da Musaddiq yake ciki. Oxygen suka ga an taho da shi da gudu za a sa wa Musaddiq. Daddy ya zaman dirshin a dandare ya ƙasa ya ce, "Shi kenan. Allah ya ji kanka Musaddiq. Allah ya amshi baƙuncinka. Na yafe maka duniya da lahira. Na yafe maka." Haba Alhaji Muktar. Ciwo ya taɓa zama mutuwa ne? Dan Allah kaka karya mana zuciya. Cike da zarewa Daddy ya ce, "Life support? Musaddiq da life support? Numfashi ma sai da oxygen? Wa aka taɓa sawa kaga ya miƙe?" Suna nan da yawa Daddy, babu abin da zai same shi, wallahi Musaddiq ba zai mutu ba. Idan kuma kaga ya mutu to sai dai mu tafi tare. Yadda Hilal ke magana yasa Daddy fashewa da kuka sosai haɗi da rungume shi. Likitoci sun fi awa ɗaya akan Musaddiq kafin Allah ya ba su sa'a suka samu sa'a ceto ran shi. Stroke ne ya kusa kama shi. Ga jininsa da ya mugun hawa wanda ya yi wa shekarunsa yawa. Cikin ikon Allah bai taɓa zuciyarsa ba. Amma fa da ƙyar yake numfashi, shi yasa suka haɗa mishi da oxygen. Sosai suka sake yi wa Daddy kashedi akan kas ya dasa faɗa mishi abin da zai ɗaga mishi hankali, don condition ɗin shi is very critical. Shawara suka yi, kowa ya tafi aka bashi da Hilal da Daddy kawai. Nan Jamal ya buƙaci tsayawa saboda ya dinga taimaka musu. Koke-koke babu irin wanda ba a yi ba a gidan su Musaddiq. Isowar sa Antirima da Raliya ya ƙara dagula hankulan 'yan gidan, dan sun yi kuka har sun ji ba daɗi. Ɗakin da aka mai da Musaddiq guri ne da doctors ne kaɗai sai mutum uku da suke jinyarsa aka yadda su dinga shiga. A gidan shi sauran mutanen suka sauka suna jajanta lamarin, haɗi da yi masa addu'o'i na neman sauƙi da kuma na bayyanan Nadiya. A ɓangaren su Momi 2,000 ce kawai ta rage musu, ita kuma suka yi amfani da ita suka ɗauko drop suka iso gida. A garkama suka sami gidan da kwaɗo. Ga polis guda biyu zaune akan kujeru suna gadin gidan. Shirin da Daddy ya yi a waya kenan tun da ya ga sun tafi. Ya san gidan shi za ta wuce. Shi yasa ya kira abokin shi kwamishina don ya tura a rufe mishi gidan a yi gadi, kuma kar su bar kowa ya shiga. Jiki a sanye Momi ta ƙarasa haɗi da gaida polis ɗin. Suka amsa mata gami da kallanta. "Ina zaki?" "Gidana ne, ina son zan shiga ne." Juyar da kai suka yi suka ce oda aka ba su na kasu ba kowa ya shiga gidan. Ganin babu alamar rahama a fuskar ya sanya ta juyawa cike da tashin hankali. Ta inda ya bullo kenan? Kaya kala uku kaɗai gare ta. Gashi ba ta da kuɗi a hannunta, ba mota. Babu komai na jin daɗin rayuwa. Gidan Gwaggo suka nufa dan nan ne ya zame musu dole. "Momi oyoyo!" Ra'is ya faɗaɗi da ruga da gudu ya rungume ta. Ta saki ajiyar zuciya tana faɗin, "Alhamdulillah, aure na is safe. Yanzu zan gyara zamana da mijina da 'yan uwan shi, kar Allah ya mun mugun kamu." Wucewa ta ciki tana godiya ga Allah da irin son da mijinta yake mata. Yaranta ƙanana biyu take son gani dan ta jiyo dariyarsa a falo. Tiris, ta ja ta tsaya tana ganin Shamsu goye da Adil, ita kuma Fatima goye da Amna. Suna rarrafe suna zagaye falon suna bangazar juna. Wata tsawa ta daka Fatima wanda ya sa ta saurin sauƙi Amna a bayanta. "Sannu da dawowa, anti." "Gyatun! Gyatun!" Radiya ta shiga kwala mata kira da ƙarfin gaske. "Mama ba ta nan, ta koma gida." Fatima ta amsa ta cikin ladabi. "Sai ta baki kina min aiki kina wasa da mijina?" Mijinta ne ita ma mai sukuni. Inna Indo ta faɗa tana dariya. "What? Mijinta? Kwarai kuwa, mijinta ne. Ko kina da matsala da wannan ne?" Jite kanta ya mata wani irin sarawa, ta yi saurin zama akan kujera. "Ni za ka ciwo amana, Shamsu? Aure ne cin amana?" Inna Indo ta tambaya tana zama a gefen Radiya. "Ki da Allah ce rufe min baki.
Ina magana ne da mijina ba da ke ba gayyan na ayya gayyar tsiya. A hayye, yayanki ma gayyar tsiya ce, tunda abin da ya yi ni hi ya yi hi. Shamsu, kai wonin ɗin matan nan. Ka sani sarai ba ni da mutunci. Rashin mutuncin ki ya tsaya a kanki. Kin ga na samu nutsuwa a gidana, kar ki zo ki nemi tarwatsa min shi. Fatima, shiga da yaran ciki. Ki sirka min ruwan wanka kuma ki jira ni a bayin. A fusace Rauda ta miƙe ta fusgo hannun Adil, haɗi da kwaɗa a Fatima mari. Ta nuna ta da yatsa ta ce, "Idan baki fita daga cikin gidan nan ba yanzu nan, wallahi sai na kashe ki. Zo ki wuce, munafukai maciya amana." Marin da ta yi mata Shamsu ya maye kan fuskar ta ya ce, "Sai dai ke ki fita. In har ba za ki yarda da Fatima a matsayin matata ba, to sai dai ki bar min gida." Wallahi Shamsu, kai baka isa ka haɗa ni kishi da wannan kucakar ba, wallahi kayi kaɗan. Rungumo Fatima yayi sosai ya ce, "Wannan kucakar ta shayar da ni ƙaunar da wayayya ta kasa shayar da ni. Ta kula da mahaifiyata cikin ƙanƙanin lokaci. Me raba ni da ita sai dai mutuwa." To ko sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Radiya ta faɗa tana huci. A bayyane yake Radiya, na zaɓi Fatima. Saboda ta haɗa abubuwa da dama, wayewa ce kawai ba ta da ita. Zan kuma siyo mata a kanti, tunda akwai su da dama kantin wayayyu. Zan mai da ita first class lady wacce zaki yi mamakin ta. Ban ce zan sake ki ba, amma in kina buƙata ina iyawa. Ai ko ya zama dole ka sake ni. Me zan ci da kai? Ka je can ka karata da ƴar talakawa mai min hidima, ƙazami kawai. Na gode mai tsafta, ya faɗa yana dariya. Ki je, na sake ki. Amma duk ranar da kika ji kina muradi na kafin ki gama idda, ina iya maida ki saboda darajar ƴaƴanki da mahaifinki. Yana kaiwa na ya ja Fatima suka wuce ɗaki. Yana jiyo ihun da tana zaginsa da mahaifiyar shi. Babu wanda a cikinsu ya tanka mata dan an yi mata mikankat. Ɗakinta ta shiga ta tattare kayanta da gwalagwalanta ta fice ta bar mishi gidan. Sai da Musaddiq ya kwana 3 a asibiti lokacin ya farfado, yana gane duk wanda yake kan shi. Babu abin da yake sai kallon su Daddy, sai bacci idan allurai sun ratsa shi. Tunda ya farfado kamar an tafi da hawayen da yake yi. Magana ma baya yin ta ko kaɗan, sai dai ya bi su da ido. Da support yake zuwa ya alwala da wanka saboda jikinsa san babu ƙwari. A wannan lokacin ne aka yi da kowa na iya zuwa ya gan shi don jikinsa ya yi kyau matuƙa. Abinci da ya zamo aminin Musaddiq yanzu ya mai da shi babban maƙiyin shi, dan sai an yi ɓacin rai kafin ya yi ya cokali ɗaya. Kowa burin shi ya faranta a Musaddiq, dan dai kawai su samu ya saki jikin shi ya ci gaba da mu'amala kamar yadda ya saba. Zainab da Ruwaida san ba a yarda sun je inda yake ba, saboda har yanzu bakin su bai bar tambayar inda Nadiya take ba. A cikin kwanan shi na 7 aka sallame shi, har wannan lokacin babu wanda ya mishi magana inda Nadiya take. Shi dai ya fi ba da an binne ta, shi yasa ma bai yi yunkurin tambaya ba, dan kada ya sake tayarwa da Sadadi hankali. Su ma har lokacin ba su bar neman Nadiya ba, dan har police station suka kai, tunda Allah bai yi sun ga gawarta ba, sun san tabbas tana raye. Inda rai wata rana dole su haɗu insha Allah. Kar ka damu Daddy, I will take care of myself. Daddy ya kalli Zubair ya ce, "Dan Allah ka kula da shi. Kar ka bashi ya dinga tunani ka." Na ce I will take care of myself. I'm not a kid. Yadda ya magana da tsawa ya sa Anti Rima matsowa kusa da shi, da dafa kafaɗinsa ta ce, "Laifi ne dan an ce a kula da kai? Tafiyan nan an ce ka haƙura da yin ta, ba ka da lafiya, ka dage sai ka yi ta. Dole a nemi mai kula da kai." Hannunta ya cire a kafaɗin shi ya ɗauki briefcase ɗinsa, sannan ya kalli Daddy ya ce, "Ka yi min addu'a, insha Allah babu abin da zai same ni. Tunani shi yake yin kansa. Wuciyar du'a komai zai daidaita." Daddy ya murmushi ya ce, "Insha Allah son, Allah ya tsare ku ya ba da sa'ar abin da aka je nema." Gurin da Hilal yake tsaye Musaddiq ya kalla, sana haɗa ido ya ƙaraso inda yake ya rungume shi. Rashin walwalan Musaddiq na matuƙar damunsa, babu abin da yake sanya shi farin ciki. Dariya kanta ya manta yadda ake yin ta. Don wani sashi na yin dariya shi ya mutu a ranar da ya rasa Nadiya. Take care kaji? In na gama project zan zo Singapore in ɗebe maka kewa. Gyaɗa kai kawai ya suka fita. Dukkanin 'yan falon kowa na mashi fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara sa farin ciki a cikin zuciyar shi. Mutum kamar Musaddiq wanda bai san menene ɓacin rai ko fushi ba, a gan shi a haka. Dole hankulan makusantan shi ya tashi, dan sun san ba ƙaramin abu ba ne yake sa Musaddiq fushi. Daddy ya so ya quitting aikin da yake yi, amma Musaddiq ɗin ya ƙi, saboda shi kaɗai ne yake ganin zai ɗebe mishi kewa. Ba dan Daddy ya so ba haka nan ya yadda, dan ya so ya zauna tare da shi har ya samu sassauci a zuciyar shi. Duk wani shiri na barin gidan su Badariya sun yi, dan abin da kawai ya rage musu shine su tarwatsa kuttun tsafin bokan gaba ɗaya. Layar da ke bakinsa suka matsa don ɓacewa, suka ji su a gurin har a lokacin. Cike da tashin hankali suka kalli juna, hari da sake latsa ta. Hankalinsu bai ƙara tashi ba sai da suka ji danƙa daga bayansu. Suka waigo don ganin mai kallon su, a lokacin da suka san sun yi komai don ɓacewa daga ganin mutanen gidan. Yarima Suhail suka gani, gefen shi kuma duk wasu kulli da suke yi ne wanda ya warware su ya sa musu wuta. Dariya sosai yayi ya ce, "Kun taɓa jin labarin wanda ya shigo gidan nan ya fita shi kaɗai?"
Shafa kanshi ya ci gaba da cewa, "Badariya, na san da hatsabibancin ki kika zo, sai kuma kika ƙara da na Marakisiya. Da ni ne ke zan yi biyayya. Dan cikin biyayyar wata rana inda rabo sai in kai ki gida, ki ga in wanke har ma ki musu sati in kina so. Amma tun da kin biye wannan hatsabibiyar, sai ku yi ta zama da taurin kanku. Duk ranar da kuka ga kun amince da zaman gidan nan sai ku yi biyayya. In kuna da rabo sai ku ga an kai ku gida don ziyara." Yana kaiwa ne ya wurgi da su cikin wani ɗaki da ba san da zaman shi ba a cikin gidan. Kukan jini ne kaɗai Badariya ba ta yi ba. Dan ta ga ƙoshi ya rikide ya zame mata kwanan yunwa. Ta yi shirin komawa ta shiga Musaddiq sosai, har sai ta kai ga auren shi hankalinta kwance ba tare da kowa ya zarge ta ba. Ta ci kuka sosai don har sai da faɗa mai ƙarfi ya kace mai musu ita da Marakisiya. Faɗan ya sa zubewar haƙaran Badariya na gaba don sosai Marakisiya ta fi ƙarfinta. Bayan wata 6. "Radiya, ba ni 2,000 zan baki gobe idan Rima ta turo min." Radiya ta buɗe baki ta ce, "Ina na gansu momi, nawa nake binki? Kusan 30K fa, ina zan ga 2,000 yanzu?" Rauda da ke kwance akan kujera ta ce, "Ki bata mana. Jiya fa kika siyar da zobenki. Me a ciki dan kin bata? Kika san abin da za ta yi da shi?" "To munafaka, da na sai da zoben baki faɗa mata abin da na yi da shi ba? Sai da zoben kaɗai kika iya faɗa mata. Ni fa na gaji da wannan rayuwar. Duk wani abu nawa ya ƙare. Kullum ni kenan cikin ba da kuɗi sai ka ce wata banki. Na gaji wallahi." Ta miƙe fuhu ta shige cikin ɗaki. Momi ta share zufa ta fice daga cikin ɗakin tana sharar ƙwallo da ta fito a idanunta. Ta yi tagumi tana tunanin a wani hali Musaddiq yake yanzu. Rabon da ta sa shi a idanta tun daren da suka fito neman Nadiya. Sau ɗaya bai taɓa tunanin neman ta ba. Ta sani ta ɓata mishi matuƙa. A yanzu da na sani take yi sosai na biye wa son zuciyar da ta yi. Ƙawayenta da da suke liƙe mata kaf ɗinsu sun guje ta saboda halin da take ciki. ₦100 yanzu mugun sha'awa take bata. Ga Baffa ya ɗauke Anni ya mai da ita gidan da Fafi ya siya saboda ya dinga sauka in ya zo. Ko ganin shi ba sa yi a gidan a cewa shi ba sa girmama matar shi. Dadi ko ta kira shi ba ta samu saboda ya sa ta a blacklist. San ba ta samun shi. Ko text ta yi mishi sai dai ya dawo mata don ko kusa baya isa gare shi. Shigowar Lurwani da kayan abinci shi ya katse mata tunanin da take yi. Da murnarta ta miƙe ta ce, "Wa'annan kayan daga ina?" "Alhaji ƙarami ne ya zo, shi ya sauke su. Yana waje, na san yanzu nan zai shigo." Da sauri ta tashi jiki na rawa ta ɗauko hijab, ta fita tarbo Fafi. Kuka wiwi ta dinga mishi tana neman gafarar shi. Ya riƙe hannunta ya ce, "Haba, wallahi ban taɓa riƙe ki ba. We are all humans, we make mistake. Ni waye da ba zan yafe miki ba, komai ya wuce wallahi. Ina goggo?" "Ta tafi ƙauye tun shekaran jiya." Na ce ya labarin Musaddiq, kana ji daga gare shi kuwa? Bai zo ba ne? Fafi ya tambaya cike da mamaki haɗi da fito da wayar shi. Momi ta fashe da kuka ta ce, "Rabona da Musaddiq wata 6 kenan da kwanaki." Ya salam, ai ban sani ba. Jiya da ya kira ni nake tambaye shi ya zo gida, yake ce min ya zo duk kuna nan lafiya. Momi ta share hawaye ta ce, "Na san na yi deserving more than this. Tunda har Daddy ya ce in har aka sake mishi magana ta zai cike ukun. Shi yasa nake lallaɓawa ina haƙuri har lokacin da Allah zai yanke min wannan punishment ɗin." Cike da tausayin ɗan uwa Fafi ya ce, "Kar ki damu, wata rana zai sako. Yanzu ya hau dokin zuciya ne. Gashi yanzu ya aure zaman Lagos. Gaba ɗaya ya yi wa Kaduna ƙaura, insha Allah komai zai wuce. Ke dai ki ci gaba da addu'a da kyakkyawar niyya, za ki ga kamar ba a yi ba." Hira sosai suka yi, bata 20,000, sannan ya tashi ya nufi gidan su Anni. Memories are always special. Sometimes we laugh by remembering the day we cried, and sometimes we cry by remembering the day we laughed. That's life. Na daɗe da manta yadda ake dariya. Rabin rayuwata ya mutu ranar da kika tafi kika bar ni. Kin manta alƙawarin da kika yi min? We promised to live together duk rintsi duk wuya. Why did you leave me, other half? Why? Why did you go and leave me alone? Why, Nadia? Why? Haka ya dinga maimaitawa yana yayya ga hotunanta. Hari da yin wurgi da laptop ɗinsa da ya manna hotonta akan screen ɗin. Da sauri Daddy ya hau sama ya same shi yana tattaka laptop ɗin yana huci kamar mayunwacin zaki. Daddy ya riko shi ya janye shi da ƙyar daga kan laptop ɗin. Ya kalli idon shi da ya jawur ya ce, "Me yasa kake yi wa rayuwarka haka? Ka fa Allah sanin abin da ya dace da kai ne? Tunda kaga ya ɗauke ta ya san dalilinsa na yin hakan. Allah na son masu tawakkali." "Tawakkali wanne kuke so in yi?" Ya tambaya a harzike. "Ka taɓa ganin na yi kuka? Ko na tambaye ku inda take? Na san ta tafi kuma ba za ta dawo ba. Shi yasa nake son yadda ta tafi ba tare da tunanin halin da zan shiga ba. Ni ma ta fita daga raina. I want to cry her love out of my life. I want to hate her so much. Na san na yi mata laifi, amma laifin bai kai ta min irin wannan hukuncin ba. Ya za ta tafi da bani bayan ta min alkawarin ba za ta rabu da ni ba? In ta tafi dan ba ta sona, me yasa za ta bar min nata son a cikin zuciyata? Da sai ta tafi da shi gaba ɗaya. Please Daddy, help me. Ka faɗa min yadda zan yi in fitar da ita a raina. Ba ta bari na sukuni.
Komai nake ita take min yawo a cikin kai da jinin jikina. Dan Allah ka taimake ni ka cire min ita a cikin raina. Please. Rungume shi Daddy yana kuka sosai, haɗi da cewa, "Cry, Musaddiq, ka yi kuka, maybe ka samu sassauci. So Allah ne yake sanya shi a cikin zukatan bayansa. Baka isa ka cire shi ba. You have to move on. In Allah ya so za ka yi farin ciki nan gaba, to zai zo ba tare da shawara ba. Sai kaga Allah ya baka wacce tafi Nadiya." Sakin Daddy ya ce, "Samun mace irin Nadiya abu ne mai wahala." Cikin hikima Daddy ya ce, "Allah, hata fa antin Karima? Ita ba wacce za a kwatanta ta da kowa ba ce. She's very nice." Yadda ya bawa Daddy amsa cikin sanyin jiki ya sanya shi zaunar da shi, yana tambaye shi labarai akan Nadiya. Labarin ta ya shiga bashi wanda ya sa mishi ƙaunarta mara adadi cikin kwana 9n da suka yi a tare. "Nadia is so special, Daddy. She's so sweet." Ya faɗa haɗi da yin wata ‘yar dariya da bata kai ko ina ba. A Square Turkey Constructing Company. Ya Rasulillah. Dattijan ya faɗa haɗi da dafe kanshi. Kofi ɗin da ke gaban shi ya ture gefe. Yana mai sake duba cikin system ɗinsa. Ya daɗe bai duba ayyukan gidajen shi ba, saboda yadda ya yarda da ingancin masu aikin, musamman mai mishi zane da injiniyan da ke tsaye a gurin, don ganin an tsara ginin yadda ya kamata. Kusan watanni 6 kenan da gama aikin wasu gini, amma har yanzu mutum biyar ne kaɗai suka sayi wasu ɓangare daga gidan. Tun yana Egypt yake damuwa da outcome ɗin business ɗinsa da ke Turkey. Yau da ya shirya zuwa ganin dalilin da ya sa kamfanin shi ya fara zama koma baya wurin ciniki a ƙasar Istanbul. Ganin yanayin tsarin ginin da ya kashe musu maƙudan kuɗi ya yi su, ya sa hankalinsa ya tashi matuƙa. Sam zubin tsarin bai yi ba, komai an yi shi ne a gaggauce, kama daga zanen har ginin. Sam bai iya ɓacin rai ba, dan shi mutum ne da ya yarda da kaddara mai kyau da kuma akasinta. Asarar da yi ba ta ƙananan kuɗaɗe ba ce. Haka ya bar gudun yana istighfari haɗe da addu'ar Allah ya sa asarar da yake shirin yi ta zame masa alkhairi. Yana komawa ofis ɗinsa ya buƙaci sanin inda matsalar take. Injiniyan ya fara kira. Nan ya gabatar mishi da zanen da aka bashi don yin aikin, sannan ya ɗora da cewa ƙanin manaja ne ya yi zanen. Wanda ya saba yin zanen ya bar aiki da mu, kamar yadda manaja ya faɗa min. Sheik na ganin zanen ya gane ta inda matsalar take. Bai buƙaci jin wani ƙarin bayani ba. Ya yi zaune hankalinsa duk a tashe. Yana hango durƙushewar kasuwancinsa kwana kusa. Rufe system ɗinsa ya miƙe yana danna wata ƙararrawa don yin taron gaggawa da ma'aikatan shi. Nan fa suka shiga tururuwar shigowa cike da ladabi suka tsatsaya a mahallinsu. Bayan ya gama musu bayanai akan abin da ya tara su, sannan ya ɗora da irin barazanar da kamfaninsa take fuskanta. Ya kuma yi umarni da kar a sake baiwa wanda ya musu zanen gidajen da suka yi bandaro aiki. Bayan nan kuma ya buƙaci duk wanda ya san wani mai zane wanda ya ƙware akan aikinsa, ya je ya kawo shi, ya kuma sa shi ya taho da aikin da ya yi. Rabin 'yan gurin waɗanda suka san Hilal suka fara ihun sunansa, MHK. Wasansu kuma suka fito domin kiran makusantansu su zo, aiki ya samu. Cikin awanni 3 aka haɗa musu masu zane kusan su 15. Nan da suka gabatar da ayyukansu, wanda ko rabin na Hilal ba su kamo ba. Cike da ƙosa ya kalli zanen na ƙarshe, haɗi da miƙa wa injiniyan. "Call for another meeting, please. Ina son sanin dalilin da ya sa Hilal ya bar aiki a gurin nan." Cike da girmamawa injiniyan ya amsa shi, ya fita da sauri ya sake kiran wani meeting ɗin. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.